Ko ta wani matsayi ko ta wani abu, ya kasance muna tabbatar masa da abin da Allah ya bashi na falala, sawa'un sa'an mu ne ko kuma daidai muke ko kuma mun ɗara shi. Yana da wahala idan ya zanto sa'an mu ne, yakan baka wahala idan ya zanto kuma ƙasa yake da mu ta fuskar shekaru. Abin da yake mai sauƙin yake ne idan mutum ya fi ka shekaru, wannan ba zan iya tabbatarwa da mutum falala, amma ba kowa ne ke iya tabbatarwa sa'an sa falala ba, ballantana kuma wanda yake ƙasa da shi ta fuskar shekaru. Wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Na'am.
وقال عطاء: ما رأيت قط أكرم من مجلس ابن عباس فقها وأعظم خشية. إن أصحاب الفقه عنده، وأصحاب القرآن عنده، وأصحاب الشعر عنده، يصدرهم كلهم من واد واسع.
Mumtaz. Wannan abin da bayan Ata'u kenan yake wannan magana, Ata'u bin Abi Rabah ya ce ban taba ganin ba majalisi irin na Abdullahi dan Abbas, domin majalisinsa majalisin fikihu ne, kuma ga kuma ana samun takawa da tsoron Allah a wajen. Yace idan ka je, masana fikihu suna wajen, masana alqur'ani suna wajen, masana waƙa ta larabci waɗanda su adab suka damu da shi su ma suna nan. Yusaddiruhum kullahum min wadin wasi', yana shayar da su dukkaninsu daga babban wato ainihin gulbinsa ko tekun ilimin da yake da. Dan a cikin tarjuma sa an nuna cewa yakan ware kowace rana abu, idan rana akwai ranar da zai ware ya ce yau abin da ya shafi alqur'ani kawai za ta sanar, sai zanto magana ce ta tafsiri, qira'a, zai abin da yake da alaka da alqur'ani. Wata rana kuma sai ware akan hadisi, wata rana sai ware akan ash'arul arab, domin yaɗa ilimi da abin nan dinsa. Wa qala Abu Wa'il.
وقال أبو وائل: خطبنا ابن عباس وهو على الموسم، أي وال على موسم الحج من عثمان رضي الله عنه، فافتتح سورة النور فجعل يقرأ ويفسر، فجعلت أقول: ما رأيت ولا سمعت كلام رجل مثله، ولو سمعته ولو سمعته فارس والروم والترك لأسلمت.
ولو سمعته. Abu Wa'il ya ce Abdullahi da Abbas ya mana kutuba a aikin haji. A lokacin shine amirul hajji din da Usman dan Affan ya nada a wannan shekarar. Faftata suratul Nur. Sai ya buɗe bayani yana magana kan suratul Nur. Faja'ala yaqra wa yufassir. Ya karanta wani ɓangare na ayoyi ya tsaya ya fassara. Faja'altu aqulu. Ni ko sai na riƙa cewa ma ra'aitu wala sami'tu kalama rajulin mislihi. Tunda nake ban taba ji ba, ban taba ganin maganar wani mutum ba irinsa. Walau sami'atu faris war rum wa turk, inda ake Farisawa da Rumawa da mutanen Taki sun ji wannan zancen naki, la aslamar, gaba ɗaya da su musulunta. Wato kaga a lokacin kila da Allah ta akwai tasirin kafofin watsa labarai irin na yanzu da an ji ko ina, tunda yanzu ana hudubar idi kowa na ji a ko ina a duniya. Kuma takan taimaka din waɗansu suna musulunta a waɗansu ƙasashen. Tunda waɗansu kawai sallar tarawih da ake nunawa a Ka'aba, sallar tarawih ba fasar komai aka yi ba amma suke musulunta. Kaga akwai tasirin wannan sosai. A ce dukkan wata hanya ta yada dawa idan muka samu kar mu sakaci da ita, sai mu amfani da ita wajen yada dawa. Na'am.
والله عثمان على موسم الحج سنة 35، وولاه علي على البصرة، فلما قتل مضى إلى الحجاز فأقام في مكة، ثم خرج منها إلى الطائف فمات فيها سنة 68 على 71 سنة.
Usman dan Affan ya ɗora shi ya zama shine kamar wali ko kuma babban jami'i mai kula da aikin haji a shekara ta 35, sannan Aliyu kuma ya sa shi ya zanto gwamnan sa a Basra. Falamma kutla, yayin da aka kashe Aliyu, mada ila Hijaz, sai ya dawo daga Iraki ya dawo Hijaz, fa kama fi Makka, ya zauna a Makka. Thumma kharaja minha ila Taif, daga baya kuma ya fita daga Makka ya koma Taif da zama, fa mata fiha sanata 68, ya mutu a shekara ta 68 bayan hijira, an 71 sana, yana ɗan shekara 71 a duniya. To waɗannan kaɗan kenan daga cikin sahabbai waɗanda suka shahara tafsiri, wato Ali bin Abi Talib da Abdullahi ibn Mas'ud da kuma Abdullahi dan Abbas. Sai waɗansu daga cikin tabi'ai kuma.
المشتهرون بالتفسير من التابعين. اشتهر بالتفسير من التابعين كثيرون، فمنهم أهل مكة وهم أتباع ابن عباس كمجاهد وعكرمة وعطاء ابن أبي رباح. أهل مكة وهو أهل المدينة وهم أتباع أبي بن كعب كزيد بن أسلم وأبي العالية ومحمد بن كعب القرظي. أهل الكوفة وهم أتباع ابن مسعود كقتادة وعلقمة والشعبي. فالمترجم لحياة اثنين من هؤلاء مجاهد وقتادة.
Wato wannan suna ake kira madaris tafsir fi ahdi sahaba ko fi ahdi tabi'in, makaranta ko makarantu ko tsangayoyi na tafsiri a lokacin tabi'ai. Tsangayar mutan Makka wadda ɗaliban Abdullahi da Abbas ne, Mujahid da Ikrima da Ata ibn Abi Rabah. Sai tsangayar tafsiri a Madina, su kuma almajiran Ubay bin Ka'ab ne, kamar Zaid bin Aslam da Abul Aliya da Muhammad bin Ka'ab al-Qurazi. Daga nan sai tsangayar mutan Kufa wanda su kuma almajiran Abdullahi dan Mas'ud ne, kamar su Qatada, kamar su Alqama, kamar su Ash-Shafi. Waɗannan su ne madarisu tafsir fi ahdi sahaba, fi ahdi tabi'in.
Yace bari mu fassa, bari mu dan yi kawo takaitaccen tarihin biyu daga cikin su, sune Mujahid da Qatada. Sai
مجاهد هو مجاهد بن جبر المكي مولى السائب بن أبي السائب المخزومي، ولد سنة 21 من الهجرة، وأخذ تفسير القرآن عن ابن عباس رضي الله عنهما. روى ابن إسحاق عنه أنه قال: عرضت المصحف على ابن عباس ثلاث أربات من فاتحته إلى خاتمته، أوقفه عند كل آية وأسأله عنها. وكان سفيان الثوري يقول:
Kaga na sai mutum ya buɗe alqur'ani kowace aya sai mutum ya tambaya har ƙarshe, kuma ba hakan ba wai so ɗaya ba. Salasa arabat har sau uku, sauka uku. Kowace aya sai ya tambaya Abdullahi dan Abbas me bayanin ta, ko ina ta sauka, ko me bayanin ta. Da haka Sufyan Sauri ya ce me?
إذا جاءك التفسير عن مجاهد فحسبك به.
Wannan ita ce shaida da Sufyan Sauri ya bayar, wannan na cikin tabi'ai. Yace idan dai tafsiri Qur'ani ya zo maka daga bakin Mujahid to ya ishe ka. Na'am.
واعتمد تفسيره الشافعي والبخاري، وكان كثيرا ما ينقل عنه في صحيحه. وقال الذهبي في آخر ترجمته: أجمعت الأمة على إمامة مجاهد والاحتجاج به. توفي في مكة وهو ساجدا.
Sajidun.
وهو ساجد سنة 104 على 83 سنة.
Wato Imam Shafi'i da Imam Bukhari duk sun dogara da tafsirin Imam Mujahid. Idan ya fassara aya sukan dogara da fassararsa. Wa kana kaseeran ma yanqulu anhu fi sahih. Yaso da dama Imam Bukhari yakan shiro, yakan ruwaito tafsirin wata aya daga bakin Mujahid a cikin sahihin littafin Sahih Bukhari. Zahabi kuma ya faɗa a ƙarshen tarihin sa a cikin Mizan al-I'tidal fi Naqd ar-Rijal, yace ajma'at al-ummatu ala imamati Mujahid. Al'umma gaba ɗaya sun yi ijma'i kan cewa lallai Mujahid imam ne. Wal ihtijaj bihi kuma ana hujja da shi a babin riwaya. Da haka ya mutu a shekara a Makka lokacin yana cikin sujada. Kaga wannan yana daga cikin alama na husnul khatima, mutum ya mutu yana cikin wata ibada ko wata da'a. Wa huwa sajidun sanata 140, a shekara ta 104 bayan hijira, an 83 sana, yana dan shekara 83. Wato waɗannan bayan Allah sun more, sai ga mutum ya aikin kirki kuma gashi ya rade a duniya. Abdullahi da Abbas dubi da abin da ya ga shekara 70 da wani abu, ga nan shi Mujahid shekara 80 da wani abu. Da manzo Allah ce khairun nas man tala umruhu wa hasuna amalu. Mafi alherin mutane kenan zan to tsawon kwanakin mutum sun yi tsawo kuma yana da aiki mai kyau. Na'am.
قتادة هو قتادة ابن دعامة السدوسي البصري، ولد أكمه أي أعمى سنة 61، وجد في طلب العلم، وكان له حافظة قوية حتى قال عن نفسه: ما قلت لمحدث قط أعد لي، وما سمعت أذناي شيء قط وما سمعت أذناي شيئا قط إلا وآه قلبي.
Sai an Wato wannan shine Qatada ibn Di'ama as-Sadusi al-Basri. An haife shi yana makaho a shekara ta 61 bayan hijira. Wajadda fi talab al-ilm, ya sanya kwazo wajen neman ilimi. Wa kana lahu hafizatun qawiyya, gashi da harda mai ƙarfin gaske. Har shi da kansa yake cewa ma qultu li muhaddithin qattu a'id al a'id li, ban taba cewa wani malamin hadisi ba sai mai ta min inji, inda ya faɗa sosai shikenan na riƙe. Wa ma sami'at udhuna ya shay'an illa wa'ahu qalbi, kunnuwa na ba su taba jin wani abu face zuciyata ta haddace. Wa zakarahu al-Imam Ahmad.
وذكره الإمام أحمد فأطنب في ذكره، فجعل ينشر من علمه وفقهه ومعرفته بالاختلاف والتفسير، ووصفه بالحفظ والفقه، وقال: قلما تجد من يتقدمه، أما المثل فلعل.
Imam Ahmad bin Hanbal ya ambaci Mujahid, ya ambaci kai Katada, fa atnaba, sai ya yawaita magana sai zikirhi wajen ambatansa. Fa ja'ala yanshuru min ilmihi wa fiqhihi wa ma'rifatihi bil ikhtilaf wa tafsir, ya ta kawo mutane iliminsa da fiqhunsa da yadda ya san sabanin malamai ko ijma'in su wa tafsir, ya san tafsiri. Wa wasafahu bil hifz wal fiqh, ya kuma siffanta shi da cewa mutum ne mai hadda da kuma fiqhu. Wa qala, a ƙarshe sai ce kallama tajidu man yataqaddamu, dauya a samu wanda zai fi, amma al mithlu fala Allah, amma a ce daidai da shi to kila a samu daidai da shi. Abin da Imam Ahmad ya faɗa kenan. Wa qala.
وقال: هو أحفظ أهل البصرة، لم يسمع شيئا إلا حفظه.
Yace in dai a mutanen Basra ne ba wanda ya fi shi har da, dan bai taba jin wani abu face ya haddace.
توفي في واسط سنة 117 عن 56 سنة.
Ya mutu a garin da ake kira Wasit, wato a shekara ta 117, lokacin yana ɗan shekara wato 56 a duniya. To waɗannan fa kaɗan ne daga ciki, dan tsakurowa ya cikin sahabbai kuma cikin tabi'ai kuma ya dan tsakuro. Kowanne da aka ji tarihinsa da irin hidimar da yawa addini sai ka samu cewa ba ƙananan mutane ba ne. Shi yasa kaga maganar su take zama hujja cikin addini wajen gano Maganar su takan taimaka wajen fahimtar maganan Allah da maganganu na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai babu mai muhimmanci shine al-muhkam wal mutashabih. Wannan yana ɗaya daga cikin muhimman abin da za mu karanta a wannan littafi. Da haka mu sanya lura sosai da sosai akai. Sai ce ne.
القرآن محكم ومتشابه. يتنوع القرآن الكريم باعتبار الإحكام والتشابه إلى ثلاثة أنواع. النوع الأول الإحكام العام الذي وصف به القرآن كله، مثل قوله تعالى: كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم خبير. وقوله: ألف لام ميم را تلك آيات الكتاب الحكيم.
Alif lam.
ألف لام.
Ka ƙara mimun ne kai. Ka ƙara mimun ne kai.
وقوله: كتاب لدينا لعلي حكيم. ومعنى هذا الإحكام الإتقان والجودة، ومعنى هذا الإحكام الإتقان والجودة في ألفاظه ومعانيه، فهو في غاية الفصاحة والبلاغة. أخباره كلها صدق نافعة، ليس فيها كذب ولا تناقض ولا لغو لا خير فيه. وأحكامه كلها عدل وحكمة، ليس فيها جور ولا تعارض ولا حكم سفيه.
Mumtaz. Wato Alqur'ani a cikinsa akwai abin da ake kira muhkam, akwai kuma abin da ake kira mutashabih. Yace yatanawwu alqur'anu alkarim bi i'tibar al-ihkam wa at-tashabih ila thalathati anwa. Idan ka tashi yin izina da al-muhkam da mutashabih, to zaka ce alqur'ani ya kasu kashi uku ta wannan fuska. An-naw'ul awwal, nau'i na farko, al-ihkam al-am, kasancewar qur'ani gaba ɗayansa a ce masa muhkam. Wannan shine nau'i na farko. Alladhi wusifa bihi alquran, wato a ce masa gaba ɗaya qur'ani muhkam ne, a siffanta shi da haka. Kamar yadda Allah ce kitabun uhkimat ayatu, faɗin sa ce uhkimat ayatuhu, kaga ayatuhu gaba ɗayan su kenan. Kowace aya cikin ayatul alqur'ani uhkimat, ma'ana ju'ilat muhkamatan, an sanya ta zanto muhkam. Thumma fussilat min ladun hakimin khabir, sannan aka rarrabe shi wajen bayani daga wanda yake Hakim mai hikima, khabir kuma gwani. Sannan Ubangiji ya ce alif lam ra tilka ayatul kitabil Hakim, wato al Hakim a nan gurin bi ma'ana al muhkam, tilka ayatul kitabil muhkam. Wa qawluhu, da kuma faɗin Allah ta'ala, wa innahu fi ummil kitab ladaina la aliyyun Hakim, shi ma Hakim a nan bi ma'ana muhkam. To kaga a nan tunda an ce ayoyin littafi muhkam, wato gaba ɗayan littafin ya zama mai kenan muhkam. Haka wa innahu fi ummil kitab ladaina la aliyyun Hakim, ma'ana dai littafin gaba ɗayan sa muhkam. هذا الإحكام الإتقان والجودة في ألفاظه ومعانيه. Abin da ake nufi da kasancewar alqur'ani muhkam, wato ana nufin al-itqan, tabbataccen littafi wanda aka kyautata shi, wal jauda, wanda yake kayatacce, fi alfazihi, wajen lafazansa, wa ma'anihi, da ma'anoninsa. Gaba ɗayan alqur'ani kayataccen littafi ne, gaba ɗayan ma'anoninsa kyawawa ne daga farkon sa har ƙarshe. Fa huwa fi ghayati al-fasahati wal balagha, kololuwa ne ke alqur'ani wajen fasaha da balaga. Akhbaruhu kulluha sidqun nafi', gaba ɗayan labaran da alqur'ani ya kunsa labarai ne na gaskiya, ba wai kawai tsaro su aka bai da wani marubuci ke zuwa ya tsara labari ya rubuta, ƙarshe kuma a yi wasan kwaikwayo da shi. Gaske ne akwai waɗansu mutane sun faru a tarihi sunan su Ashabul Kahfi. Gaske ne an yi annabawa irin su Annabi Shu'aibu, su Annabi Salihu, da kuma mutanen da aka tura su zuwa gare su. Ba wai wasan kwaikwayo ne ko ribata ko wani misali ba. Gaba ɗayan labaransa gaske ne, nafi'a ko masu amfani. Laysa fiha kadhibun wala tanaqud. A cikin alqur'ani babu ƙarya, babu tufka da walwala. Wala lagawun la khayra fihi, kuma babu zance da zaka ce masa lagawu, ya san zance wanda ba alheri. Wa ahkamuhu kulluha adlun wa hikma. Gaba ɗayan hukunce hukuncen alqur'ani, hukuncin sallah ko na zakka ko hukunci na rabon gado ko hukuncin aure ko hukuncin saki, duk abin da alqur'ani ya zartar hukunci ne wanda yake cike da adalci da kuma hikima. Laysa fiha jawrun, babu zalunci, wala ta'arud, babu tafahumu gama tsakanin wannan hukuncin da wannan, wala hukma safi, sannan ba hukunci ne na mai wauta ba, hukunci ne na wanda ya fi kowa sani subhanahu wa ta'ala. To kaga idan ka kalli wannan fuskar, idan an ce al-muhkam ana nufin abin da aka kayata shi ko abin da aka kyautata shi, kaga qur'ani gaba ɗayan sa ya zama mai kenan muhkam. Ba wani ɓangare da za a ce masa ba muhkam ba, gaba ɗayan sa muhkam. Sai nau'i na biyu shine
النوع الثاني التشابه العام الذي وصف به القرآن كله، مثل قوله تعالى: الله نزل أحسن الحديث كتابا متشابها مثانية تقشعر منه جلود الذين يخشون ربهم ثم تلين جلودهم وقلوبهم إلى ذكر الله. ومعنى هذا التشابه أن القرآن كله يشبه بعضه بعضا في الكمال والجودة والغايات الحميدة، ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا.
Nau'i na biyu shine at-tashabuhul am, Siffanta alqur'ani da cewa gaba ɗayansa mutashabih ne daga farkon sa haka. Allazi wusifa fil qur'an, irin tashabuh din da aka siffanta qur'ani da shi gaba ɗaya. Kamar yadda Allah ya ce Allahu nazzala ahsanal hadith, Allah shine ya saukar da mafi kyawun zance. Kitaban mutashabihan, littafi ne mai kama da juna, ko kace littafi ne mutashabihi. Takasha'irru minhu masani, sannan littafi ne da ake maimaita karatunsa. Kaga siffa ce ta alqur'ani kasancewa sa ahsanal hadith, siffa ce ta shi kasancewa sa mutashabih, siffa ce kuma kasancewa sa masani. Idan an ce mutashabih mai kama da juna, masani wanda ake maimaita karatunsa. Takasha'irru minhu juludul ladina yakhshawna rabbahum, fatun waɗanda suke jin tsoron Ubangiji ta kashe irru za ga suna karkarwa saboda jin tsoron Ubangiji. Sun matallilu juluduhum qulubuhum, sannan daga baya fatun nasu su tausasa, haka zukatan su ma su tausasa ila zikrillah, zuwa ga sauraron ambaton Allah. A shahid a nan gurin Allah ya sanya wa alqur'ani gaba ɗayan sa mutashabih, ya ce kitaban mutashabih, kaga gaba ɗayan sa kenan. Wa ma'ana hadha tashabuh anna alqur'ana kulluhu yushbihu ba'dahu ba'da. Abinda ake nufi da at-tashabuh a nan gurin ana nufin kama da juna, gaba ɗayan alqur'ani sashin sa yayi kama da sashi fil kamali wal jawdati wal ghayatil hamida, wajen cika, wajen banƙaye, wajen kuma manufa kyakkyawa. Wato manufar da kul huwallahu ahad take son ta tabbatar duk gajartar ta, ita ce manufar da suratul baqara take son ta tabbatar duk tsawonta, ba su karo da juna ba. Cikin bakara zaka samu ayoyi da dama suna nuna da Allah shi kadai ne, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa arrahmanur rahim, qul huwallahu ahad, kuma su ce maka lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Abin da ke tsakanin su na tsawo bai sa manufar da suke kira ta bambam ba. Kaga yusbihu ba'dahu ba sashin sa yayi kama da sashi. Sannan kuma yadda mutane in sun yi taron dangi ba za su iya kawo suratul baqara ba, to kar ka ce idan ta yi tsawo ne kila in sun yi taron dangi sa iya kawo kul huwallahu ahad ko inna a'tayna, ita din ma ba za su iya kawo ba. Yadda mu'jiza ke cikin bakara, haka wannan mu'jiza take cikin kul huwallahu ahad, haka take cikin idza jaa, haka take cikin inna a'tayna. Balagar da ke can akwai ta a nan, ina fata an fahimta. To kaga wannan ya nuna alqur'ani yushbihu ba'dahu ba'dan, gaba ɗayan sa ya zanto mutashabihan kenan. Dan haka Allah ya ce walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Na'am.
النوع الثالث الإحكام الخاص ببعضه والتشابه الخاص ببعضه. مثل قوله تعالى: هو الذي أنزل عليك الكتاب منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ومعنى هذا الإحكام أن يكون معنى الآية واضحا جليا لا خفاء فيه، مثل قوله تعالى: يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا، وقوله: يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون، وقوله: وأحل الله البيع، وقوله: حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله، وأمثال ذلك كثيرا.
To sai nau'i na uku shine al-ihkam al-khas bi ba'dihi wa at-tashabuh al-khas bi ba'dihi. Kamar a ce wani ɓangare na alqur'ani ya zama muhkam, wani ɓangare na shi kuma ya zama mutashabih. Kun san nau'in farko kasancewar alqur'ani gaba ɗayansa muhkam, nau'i na biyu kasancewarsa gaba ɗayansa mutashabih. To wannan nau'in na uku a ce wani ɓangaren sa muhkam ne, wani ɓangaren sa mutashabih. Kamar yadda Allah ya ce huwa allazi anzala alayka alkitaba minhu ayatun muhkamatun hunna Ummul kitab wa ukharu mutashabihat. Kaga a nan ayar ta kasa ayoyin kashi biyu, akwai muhkam akwai kuma mutashabih. To kaga lalle muhkam din da ke cikin wannan ayar da mutashabih din da ke cikin wannan ayar sun sha bamban da duk inda muka muhkam a wani wuri, kamar uhkimat ayatu baya daidai da muhkamatul hunna Ummul kitab. Sun sha bamban da dukkan mutashabih din da ke wani wuri, kamar kitaban mutashabihan masani baya daidai da ukharu mutashabihat. Ma'anar ta sha bamban, domin in duk ma'anar ɗaya ce sai zanto tufka da walwala, a ce gaba ɗayansa muhkam kuma gaba ɗayansa mutashabih, sai kuma a zo a ce a'a wani rabin muhkam ne wani rabin mutashabih, kaga ya zama tufka da walwala kenan. A ce dole ma'anar ce ta sha bamban. Dan haka in mun ɗauki ma'anar muhkam a can gurin gaba ɗayan Qur'ani muhkam ne, to wannan meye muhkam a nan? Ana nufin abin da aka kayata shi, abin da aka kyautata shi, uhkimat ayatu, an kayata ayoyinsa wajen fasaha da balaga da azancin magana. Sannan idan muka ɗauki mutashabih muka ce gaba ɗayan Qur'ani mun ne mutashabih, to me muke nufi da wannan? Abin da muke nufi da mutashabih yushbihu ba'dahu ba'da, sashin sa yayi kama da sashi, wannan sashin yana gaskata wannan, wannan sashin yana gaskata wancan. Akwai balaga a nan gurin, a can ma akwai nan. Manufar da ke cikin nan ita ce a cikin can gurin. Sakon da aka aiko Annabi Musa da shi aka aiko annabi Isa da shi. Sakon da aka tura annabi Shu'aibu shi ko wanne abin da ya ce mutanen sa ubudullaha malakum, idan kitabun mutashabih yayi kama da juna ta wannan fuska.
Sakon iri ɗaya ne, wani annabi bai zo da kishiyar abin da wani annabi ya zo da shi. To amma a nan wurin kuwa kaga muhkam daban da mutashabih, tunda ya ce ya zama ɓangaren sa muhkamat, wani ɓangaren kuma mutashabihat. To sai Allah ya ce hunna ummul kitab, sun muhkamatun su ne ummul kitab, su suka fi yawa a cikin alqur'ani, wa ukhra mutashabihat, sai wadansu mutashabihat. Fa amma alladhina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtigha'a al-fitna wa ibtigha'a ta'wilihi wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah, azza wa jalla aya. Me yake nufi da muhkam a nan? Sai ce wa ma'ana al-ihkam, abin da ake nufi da ihkam a nan gurin, wa ma'ana hadha al-ihkam an yakuna ma'ana al-ayati wadihan jaliyan la khafa fi. Ana nufin aya ta ƙunshi ma'ana ta sarari wadda ba ta boyuwa, kamar faɗin Allah ta'ala ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu. Kaga aya tana nuna halittar mutane mace da namiji, sannan kuma masu bambanci da juna ta fuskar yare da kabilar su. Kaga wannan ma'ana ta a fili take ba ɓoye ba. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum walladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Aya tana kiran mutane su bauta Allah da ya halicce su kuma ya halicce waɗanda suke kafin su. Duniya daga farkon ta har zuwa yau Allah ne ya halicce ta. Kaga wannan ma'ana ta a fili take. Kamar kuma fardimat alaikum al-maytatu wa damu wa lahmul khinziri wa ma uhilla ghayri Allah bih. Aya tana ba da labarin an haramta mushe, an haramta jini, an haramta naman alade da duk abin da aka kururuwar kiran sunan wani ba Allah ba kai. Kaga wannan ma ma'anar ta a fili take. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba, ma'anar ta ita ma a fili take. To duk waɗannan ana kiransu da suna muhkamat. Me yake nufi da muhkamat a nan? Wadihatu dilalati wal ma'ana, wanda ma'anarsa take fili, abin da suke nuna wa yake fili. To a cikin alqur'ani akwai aya da an karanta ta sai ka ji ma'anarta a fili take. To wannan suna ake kira muhkamat. Kuma cikin rahmar Allah, a cikin rahmar Ubangiji, hunna ummul kitab, irin wannan ayoyin su suka fi yawa. To sai wa ukharu, sai waɗansu ayoyin daban kuma a cikin alqur'ani din mutashabihat, su ma'anarsa tana da rikici. Anan muhkam ya zama kishiyarsa ne mutashabih. Dai idan ya zanto muhkam ana nufin abin da yake ma'anarsa a fili, mutashabih sai zanto abin da yake ma'anarsa a ɓoye ba a fili ba. To shine zai buga misali da shi. Wa ma'ana hadha tashabuh?
ومعنى هذا التشابه أن يكون معنى الآية مشتبها خفيا بحيث يتوهم منه الواهم ما لا يليق بالله تعالى أو كتابه أو رسوله، ويفهم منه العالم الراسخ في العلم خلاف ذلك. مثاله
Yace amma at-tashabuh kuma da ake nufi a nan shine ma'anar aya ya zanto mushtabihan, mai rikitarwa, khafiyan, wanda yake a ɓoye, bai fito fili ba, bi haythu yatawahhamu minhu alwahimu, ta yadda mai ƙarancin fahimta cikin mutane zai iya fahimtar ma la yaliqu billah, abin da bai dace ba game da Allah, aw kitabihi, ko game da littafinsa, aw rasulihi, ko game da manzansa. Wa yafhamu minhu al-alim ar-rasikh fil ilmi, amma malami tabbatacce cikin ilimi shi kuma sai ya fahimci khilafa zalika, kishiyar abin da wancan ya fahimta. Wato ayoyi mutashabihat, wato ayoyi muhkamat kowa ya san ma'anar su, da manyan malamai al-khawas da kuma ɗaliban ilimi kowa ya san ma'anar ayoyin. Amma ayoyi mutashabihai kuwa ba kowa ne ya san ma'anarsa ba sai malamai da suke da zurfi cikin ilimi. Mai ƙarancin ilimi to shi ba zai gane ma'anarsu ba. Da haka a nan gurin ko dai tashi fassara ya kuskure ko kuma ya nemi wanda zai fassara masa cikin arrasikuna fil ilmi. Na'am, zai buga misali.
مثاله فيما يتعلق بالله تعالى أن يتوهم واهم من قوله تعالى بل يداه مبسوطتان أن لله يدين مماثلتين لأيدي المخلوقين.
Yace kamar ka ɗauki faɗin Allah ta'ala bal yadahu mabsuutatan. Ayar na nuna Allah na da hannaye guda biyu. Sai wani ya zo fassara sai ya ce ayar tana nuna anna lillahi yadaini mumathilataini li aidil makhluqin. Allah yana da hannaye guda biyu yadda sauran halittu suke da hannaye guda biyu. Ma'ana ya kamanta hannun Allah da hannun halittu. Kuma ya ce ayar haka take ne. Tunda shi ba ruwan shi da aka ce yadu bai san wani yadu ba in ba yadun irin wanda yake da shi ba. Ya kamata duk wanda aka tabbatar wa yadu to ya zanto irin nashi. Dan shi kadai ne yadu shi a wurinsa. Tunda Allah ya ce yana da guda biyu to irin nashi kenan. To kaga wannan aya ce mutatabi hakka da wannan fuskar. Gashi ƙarancin fahimta ya sa ya jingina wa Allah abin da bai dace ba. Sai misalin jingina wa littafin Allah abin da bai dace ba.
ومثاله فيما يتعلق بكتاب الله تعالى أن يتوهم واهم تناقض القرآن وتكذيب بعضه بعضا، حين يقول ما أصابك من حسنة فمن الله وما أصابك من سيئة فمن نفسك. ويقول في موضع آخر وإن تصبهم حسنة يقولوا هذه من عند الله وإن تصبهم سيئة يقولوا هذه من عندك قل كل من عند الله فما لهؤلاء القوم لا يكادون يفقهون حديثا.
To wannan abin da yake da alaka da littafin Allah kenan, wanda yake ayoyi ne za su iya zama mutashabihai, ma'anarsu a ɓoye take, ba a wurin kowane ɗalibin ilimi ba.
Idan ka ɗauki faɗin Allah ta'ala ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Cewa duk abin da ya same ka mai kyau daga Allah ne, abin da ya same ka kishiyar haka kuma shi kuma daga kanka ne. Wannan haka wannan aya ta ce. Wata aya ta ce wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi min indillah wa in tusibhum sayyi'atun yaqulu hadhihi min indik. Idan wani abu kyakkyawa ya same su sai su ce wannan daga Allah ne. Idan wani abu mummuna ya same su sai su ce a'a wannan kai ka jawo mana shi kai annabi. Sai Allah ce kul kullum min indillah. Ka ce da su a'a kowanne daga wajen Allah ne, kyakkyawan da mummuna. Ba wanda annabi ya jawo mutane, kowa daga wajen Allah, kowanne daga wajen Allah ne. Fa ma li haula alqawmi la yakaduna yafqahuna haditha. Me yasa waɗannan mutane ba sa fahimtar zance? Ubangiji da kansa ya ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Anan kuma da kansa ya ce kul kullum min indillah. To a zahiri wanda ke da ƙarancin fahimta sai ce to wannan ayar ta ci karo da wacce. To wannan tashabuhi ne a cikin wannan ayar, rikitarwa. To wanda yake abin da wanda yake mai son zuciya kila sai ya ce to kaga Qur'ani yana tufka da walwala, nan ya faɗa abu can ya warware shi. Mai ƙarancin ilimi kuma sai ya ce to shi dai gaskiya abin ya rikitar da to amma rasu ko da ilimi su kuma sai su yi bayani ke. To wannan dangane da abin da yake da alaka da littafin Allah ke, amma abin da yake da alaka da manzon Allah fa.
ومثاله فيما يتعلق برسول
Za a warware waɗancan gaba ɗaya, za mu yi bayani yadda ina jin a gaba ma zai bayani. Na'am.
ومثاله فيما يتعلق برسول الله صلى الله عليه وسلم أن يتوهم واهم من قوله تعالى فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك فاسأل الذين يقرؤون الكتاب من قبلك لقد جاءك الحق من ربك فلا تكونن من الممترين، أن النبي صلى الله عليه وسلم كان شاكا فيما أنزل إليه.
To misalin da yake da alaka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi ma ya zama mutashabih mai rikitarwa, faɗin Allah ta'ala da ce fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaik, in har ka kasance kana shakkar abin da aka saukar maka, fas'al allazina yaqra'una kitaba min qabl, tambayi waɗanda suke karanta littafi kafin ka, wato yahudu ko nasara. Laqad ja'aka al-haqqu min rabbik, hakika gaskiya ta zo maka daga wajen Ubangiji, fa la takunanna min al-mumtarin, kar ka kasance cikin masu shakka. To wani ya karanta wannan aya sai ya fahimci cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana shakkan fi ma unzila ilayhi, manzo Allah kenan yana shakkar abin da aka saukar masa. Dan wannan aya tana da tafi kila wani mutum ya fahimci haka ƙarƙashin ta, wanda hakikanin gaskiya ba haka ba ne ba. Na'am.
موقف الراسخين في العلم والزائغين من المتشابه. إن موقف الراسخين في العلم من المتشابه وموقف الزائغين منه بينه الله تعالى فقال في الزائغين فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله. وفي الراسخين في العلم والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل من عند ربنا، فالزائغون يتخذون من هذه الآيات المتشابهات وسيلة للطعن في كتاب الله وفتنة الناس عنه وتأويله لغير ما أراد الله تعالى به فيضلون ويضلون.
To, matsayar waɗanda suke tabbatattu cikin ilimi idan sun samu aya mutashabiha mai rikitarwa ta fuskar ma'ana, wa mawqifu za'ighina minhu, da kuma matsayar halakakku su ma in sun samu aya mutashabiha. Menene matsayar waɗancan, meye matsayar waɗancan? Malai ke bayyana Allah ta'ala, Allah ya bayyana matsayar dukkan mutanen biyu. Fa qala fi za'ighina, sai ya faɗa dangane da halakakku cewa ya suke. Fa amma allazina fi qulubihim zayghun fayattabi'una ma tashabaha min ibtigha'a al-fitnati wa ibtigha'a ta'wili. Wato waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata, fayattabi'una ma tashabaha minhu, sukan bi duk abin da ya rikita na ayoyin Alqur'ani sai su fassara shi da ma'anar da ba ita ake nufi ba. Ibtiga alfitna, kawai dan dai su fitini mutane su kautar da mutane da kan tafarkin shari'a. Wa ibtiga tawili kuma dan dai suna neman kawai su kautar da hakikanin ma'anar, ko kuma suna ƙoƙarin fassara shi alhali ilimin su bai kai su san shi ba, wanda da ya kamata su nuna rashin sanin su. Wato kaga nan ita ce matsaya ta halaka. Idan sun samu aya mutashabiha me suke yi? Sai su yi ƙoƙarin fassara ta ba tare da ilimi ba dan halakar da mutane. A nan nake so in ce mun gani ya nuna mana cewa abin da ake kira mutashabih shine mai rikitarwa, mai rikitarwa, saboda ma'anarsa tana ɓoye. Abin da ake kira muhkam kuma shine mai wanda ma'anarsa take fili a sarari. To wata ma'anar da malamai suke bayarwa wadda za ta kara taimaka mana wajen fahimtar wannan ayar, al-muhkam shine abin da ma'ana ɗaya kawai ke ɗauka, baya ɗaukar sama da ma'ana ɗaya. Al-mutashabih wanda yake ɗaukar ma'ana biyu zuwa abin da ya sama, amma ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau.
Ina fata an fahimta. Ya iya ɗaukan ma'ana biyu, ɗaya mai kyau, ɗaya mara kyau, ko ka ce ɗaya daidai ɗaya kuskure. Domin da daidai da kuskure kishiyoyin juna ne ko? Mai kyau da mara kyau kishiyoyin juna ne. To amma a ilmance me in ce bambancin ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, ɗaya daidai ɗaya kuskure? Akwai bambanci. Domin duk lokacin da nace ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, idan an bi mai kyau ɗin kaga ana kan shirya, idan an bi mara kyau ɗin fa ba an bi bata kenan. Amma lokacin da nace ɗaya daidai ɗaya kuskure, ma'ana idan an bi daidai ɗin ana da lada biyu, idan an bi kuskure ɗin ana da me? Lada ɗaya. Bambanci ce. To ta iya yiwuwa wani lokacin za ka ga aya ta ɗauki ma'ana guda biyu, ɗaya ma'ana kyakkyawa ɗaya mummuna. Ka ku shakka babu magana ce tsakanin shiriya da bata. Ko ya zanto ɗaya daidai ɗaya kuskure, kaga a nan ba magana ce tsakanin shiriya da bata ba, a magana ce tsakanin lada biyu da lada ɗaya. Idan mujtahidi ne wannan. To me bambanci tsakanin in fassara muhkam cewa shine abin da ke ma'anarsa a fili, ko in ce abin da ma'ana ɗaya kawai ke ɗauka? Mutashabih kuma shine abin da yake mai rikitarwa, ko in ce abin da yake ɗaukan ma'ana biyu zuwa abin da ya sama, wata mai kyau wata mara kyau. Me bambanci? Hakikanin gaskiya ba bambanci. Dai idan nace mai rikitarwa, me yasa ya rikitar? Da ya ɗauki ma'ana ɗaya zai rikitar? Da ya ɗauki biyu sai rikitar. Dan zan zo in rasa wacce ake nufi. Kaga ya rikitar din kenan. Ko ma'anar ta koyu, dan da ɗaya ɗauka ai ta fito fili. To amma wannan ma'ana ɗaya kawai ɗauka. To tunda ko ya ɗauki ma'ana ɗaya ai za ta fito fili kenan. Tunda ba za ta cakuɗu da wata wadda ba ita ba. Ina fata mun fahimta. To wannan fassarar ta biyu za ta taimaka sosai, domin fa amman ladina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu, waɗanda a cikin zukatansu akwai karkata sai su rinka bin mutashabihi, ma'ana sai su rinka bin dukkan aya da take ɗauke da ma'ana biyu sama da zuwa sama abin da ya sama, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, sai su rinka bin irin wannan ayar su fassara ta da wata ma'ana, kyakkyawa ko mummuna? Mummuna. Dan me? Ibtiga alfitnati, dan su fitin mutane, su kawatar da mutane daga tafarkin shari'a, wa ibtiga tawilihi, kuma dan ƙoƙarin fassara, suna san haka za su fassara. Ina fata an fahimta. Kaga yanzu misali ya dahu ba su sani lafazin yad zai iya yiwa hannu, hannu ko na waye, amma tunda aka ce yadahu aka yi idafansa zuwa ga Allah, to lalle ya kamata dama ya sha bamban da hannun Zaidu kenan. Tunda zatin Allah ya sha bamban da zatin Zaid, ya kamata kuma hannun Allah ya sha bamban da hannun Zaid, ba za su yi kama da juna ba. Amma idan aka yi talakin yadu kawai aka ce yadu, kaga za ta gaskata akan yadi, yaduka, yadu Zaidun, yadu Muhammad, yadu Ibrahim, yadu ayyin ayi ahad minan nas. To kasancewa tana ɗaukar ma'anar yadu din ko yaya, sai ya amfani da ita ya ba ta yadu din da bata dace ba a wurin. Yace wannan ya dahu din yana nufin hannaye daidai da irin nawa. Ina fata an fahimta. Kaga ne ya ɗauki aya mutashabiha ya fassara ta da ma'ana mai kyau ko mara kyau? Mara kyau, saboda mai ibtiga alfitna ko ibtiga tawili. Haka da ya zo ya ɗauki wannan ayoyin, kul kullum min indillah, wannan kuma ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Wato ya nuna hasana din da ke can ita ce a nan, sayyi'a din da ke can ita ce a nan gurin. To tun can an tabbatar wa dan adam hasana daga gare shi ne, mummuna hasana daga Allah ne, mummuna daga wajen wannan sa, a nan kuma an ce duka daga wajen Allah kawai, sai ce to ai duka da wala ke. Kaga nan dai ya zama ibtiga alfitna, ittaba ma tashabaha minhu ibtiga alfitna. Ina fata an fahimta. To saboda haka dai masu son su halakar da mutane matsayarsu idan sun samu mutashabi, to sukan ƙoƙarin fassara shi ne da ma'anar da take mara kyau. Aya za ta ɗauki ma'ana guda biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, sai su fassara ta da mara kyau din dan su fitar mutane. Ka'idar su kenan. Haka kafirai suke yi, haka yan bid'a suke yi. Kafirai waɗanda su ba su dama da musulunci ba, yan bid'a kuma sun yarda da musulunci min haythul jumla, a jumla ta haka cikin rububi su ma musulmi ne, amma kuma in an tashi waɗansu ababen da dama na musulunci za su yi inkarin su dan gina bid'a su. To su ma sai su rinka bin ayoyi da suke mutashabihai, sai su riƙa kafa hujja da su wajen bid'a su. Ha, misali na taba jin wani dan bid'a ya ce ai akwai maulidi a cikin addinin musulunci. Nace ai na ka faɗa? Sai ya ce Allah ya ce kul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu. Haka za su faɗa a rediyo, za su faɗa a talabijin. Falalan Allah, idan ya yi muku falala da rahama to ku yi farin ciki. To ba ku wata falala da Allah ya yi wa duniya sama da aiko manzon Allah. To da haka sai ai farin ciki da wannan falalar. To kafa hujja da wannan ayar kaga ai wani abu ne na daban. Domin yanzu idan ka kafa hujja da wannan ayar, mafi ƙarancin abin da ka faɗa shine tun daga karnin sahabbai hatta bai hatta bai tabi na ba wanda ya aiki da ayar sai da aka zo kanka. Dole ka yadda ko sun yi aiki da ita ko ba su yi aiki da ita ba. In ka ce sun yi aiki da ita, to amma ba hanyar da ka bi suka yi aiki da ita ba, dan su ba su yi maulidi ba. Idan ko ka ce haka aya take nufi, amma kuma to kenan ka nuna haka take nufi su ba su yi aiki da ita ba kenan. Kaga wannan tufka da walwala dai ba zai yiwu ba. A taƙaice dai sai mutum ya fake da aya wanda ta iya ɗaukar ma'anar ko da ihtimal ba'id ne, ya fassara ta da wannan dan son zuciyarsa. To shine matsayar azza'iqina kenan.
Wato sukan bi abin da yake fazzaiguna yattakhizuna min hadhihi al-ayat al-mutashabihat wasilatan lit-ta'n fi kitabillah, sai su rinka bin ayoyi mutashabihai dan su yi ƙoƙarin suka game da littafin Allah, wa fitnatan nasi anhu, ko fitnan mutane game da tafarkin Allah, wa ta'wilahu, da ƙoƙarin fassara alqur'ani li ghairi ma arada Allah, ba ta hanyar da Allah ya nufata ba. An gane ko? Wannan shine matsayar su. Sayadilluna wa yudilluna, sai su fata kuma su fatar da sauran mutane. To yadda su azzaiqun suke, amma ar-rasikhuna fil ilmi fa.
وأما الراسخون في العلم فيؤمنون بأن ما جاء في كتاب الله تعالى فهو حق وليس فيه اختلاف ولا تناقض، لأنه من عند الله، ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وما جاء مشتبها ردوه إلى المحكم ليكون الجميع محكما.
Jamil jiddan. Ar-rasikhuna fil ilmi sukan yi imani da duk abin da zai daga wajen Ubangiji, dan sun yarda gaskiya ne, sun san kuma babu saɓani, babu tanaqubi, tunda Allah ya ce walau kana min inda ghairi Allah lawajadu fihi ikhtilafan kaseera. Da haka duk abin da ya zanto mushtabihan, mai rikitaswa, radduhu ila al-muhkam, sai su mayar da shi zuwa ga abin da baya rikitaswa din, li yakuna al-jami'u muhkama. Wannan ka'ida ce mai kyau. Duk inda kaga wata aya mutashabiha ta rikitar da kai, to kamar yadda ita zaka samu wata aya muhkama da za ta fassara maka ma'anarta. Duk inda aya ta rikitar da kai, wato za ta ɗauki ma'ana guda biyu, ɗayan mai kyau, ɗaya mara kyau, to zaka samu wata aya ta bayyana maka ga ma'anar da ake nufi wadda muhkama. Duk inda ka samu aya guda biyu ta nuna ma zantuka guda biyu, ɗaya daidai ɗaya kuskure, to zaka samu aya da za ta warware maka ta ce a ga wanda ake nufi. Bari ba ku ɗan gajeren misali. Fadin Allah ta'ala katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim, cikin suratul Baqara. Katama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishawa wa lahum azabun azim. Wawun din da ke cikin wa ala sam'ihim da wawun din da ke cikin wa ala absarihim gishawa daidai dai ce ko kuwa? Idan muka ce daidai dai ce, kaga kowace ta zama wawul ataf ke. Khatama Allahu ala qulubihim, Allah ya sanya murfi akan zukatan kafirai, wa ala sam'ihim, kuma ya sanya akan jinsu, wa ala absarihim, kuma ya sanya akan wato ganin su. A nan gurin kaga wawan farko wawul ataf ce, wawun ta biyu kuma an yi maganganu guda biyu, ko ta zanto wawul atafi ko ta zanto wawul istinafi. Idan mun ɗauka wawul atafi ce, sai zanto al-khatmu jarin alal qulubi wal asma wal absar. Idan mun ce wawul istinafi ce, sai zanto al-khatmu qasirun alal qulubi wa al asma, al absar kharijatun an al khatmi. Dan ya ce wa ala absarihim gishawatun, sai zanto gishawatun din shine mubtada muakhar, wa ala absarihim khabarun muqaddam kenan. Wato sai zanto su absar gishawa ce da su, ba al khatmu ba. Da al qulub da al asma su ne suke da me? Al khatmu kenan. To wannan wawun din in ka ɗauke ta wawul atafi, ya zanto al khatmu jarin ala al qulubi wal asma'i wal absar. Idan ka ce wawul istinaf ce, ya zanto a'a, al khatmu qasir. Adallahu Allahu ala ilmin wa khatama ala sam'ihi wa qalbihi, sai kuma ya ce wa ja'ala ala basarihi gishawa wa man yahdihi min ba'dillah afala tadhakkarun. Tun da ce wa ja'ala, wannan wawan ne ita kuma ta mace ce, ta tafi ce ko ta al-istinaf? Kawai da wani ta al-istinaf, sai mu ɗauke ta sai mu fassara ta Bakara da ita. In a can ta rikitar, to a nan an yi mana mai an warware mana. Shi yasa dukkan wani mutashabi da zaka samu cikin Alqur'ani, to zaka samu hukum din da zai warware maka. To amma dan bid'a idan ya zo ba zai ne nemo wancan muhkam din ne ya warware masa shi ba, sai ya ɗauki mutashabi din ya fassara dan ya dace da son zuciyarsa. Shine fa amma allazina fi qulubihim zaygun fayattabi'una ma tashabaha minhu ibtiga al-fitna wa ibtiga ta'wil. To ire-iren su a cikin Alqur'ani suna da dama. Dan haka ka'ida ne idan suka zo ma ja'a mushtabihan, da abin da ya zanto mutashabihi, radduhu ila al-muhkam, sai su ɗauki shi su kai shi kan muhkam, li yakuna al-jami'u muhkaman, dan dukkan sai zanto muhkam din da juna. Kaga wancan aya ta suratul Baqara da ka hada ta da cikin suratul Jasiya, dukkan su sun zo me muhkam. Amma ka ɗauki ta Bakara ita kadai ta zama to mutashabiha, amma kana hada ta da wancan to shikenan ta zama muhkama, dan ma'ana sai ta fito fili, sai ka gane cewa alwawu kai wawu da istinaf ce, babu yadda za ta zama wawul ataf, saboda can karara ta istinaf ce, to nan ma ya zama ya kamata ta zama ta istinaf kenan kawai da wani. Sai Allah ya za sai mai littafin ya ce
ويقولون في المثال الأول إن لله تعالى يدين حقيقتين على ما يليق بجلاله وعظمته لا تماثلان أيدي المخلوقين كما أن له ذاتا لا تماثل ذوات المخلوقين، لأن الله تعالى يقول: ليس كمثله شيء وهو السميع البصير.
Mumtaz. Misalin da ya kawo na bal yadahu mabsuutatan, za su ce Ubangiji ta'ala yana da hannaye guda biyu, a hakika yana da hannaye guda biyu, amma a bisa ga yadda ya dace da buwayarsa da girmansa. La tumasala li aidil makhluqin, ba sa kamanceceniya da hannayen bayi ko halittu. Kama anna lahu zatan la tumathilu zawatil makhluqin, irin yadda yake da zatin da bai yi kamanceceniya da zatin halittu ba. Li'anna Allah ta'ala yaqul laysa kamithlihi shay wa huwa as-sami'ul basir. Ma'ana idan wani ya zo ya ce maka bal yadahu mabsuutatan, wannan na nufin lillahi yadun ka yadayya, lillahi yadani ka yadayya, ko ka yadai zaidin, ko ka yadai ayi fulani minan nas, suka ce lillahi yadun, wannan na sallama. Amma misli yadayka aw misli yadayya aw misli yaday ayi ahadi minan nas, wannan la usallimu bihi. Domin Allah madaukakin sarki komai nashi bai kama da na kowa ba, dan ya ce laysa kamislihi. Yanzu ayar laysa kamislihi shay'un ta warware abin da kake da'awar waccan ayar ta nuna na kamanceceniya. Kai ka ce Allah ya kama da bayi, tunda ya ce bal yadahu, to bayi ma suna da hannu, yana da hannu, sun yi kama da juna. Da ka ɗauko laysa kamislihi shay'un ta rushe wannan kamanceceniya da ya da'awa. Yana da hannu amma kuma bai kama da kowa ba, dan laysa kamislihi shay'un huwa samiul basir. Haka ar-rasikhuna suke faɗa. Wa yaquluna fil misal ath-thani.
ويقولون في المثال الثاني إن الحسنة والسيئة كلتاهما بتقدير الله عز وجل، لكن الحسنة سببها التفضل من الله تعالى على عباده، أما السيئة فسببها فعل العبد، كما قال تعالى: وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. فإضافة السيئة إلى العبد من إضافة الشيء إلى سببه، لا من إضافته إلى مقدره. أما إضافة الحسنة والسيئة إلى الله تعالى فمن باب إضافة الشيء إلى مقدره، وبهذا يزول ما يوهم الاختلاف بين الآيتين لانفكاك الجهة.
Ar-rasikhuna fil ilmi sun ce asalin hasana da sayyi'a. Hasana dai shine kyakkyawan aiki, sayyi'a mummuna. Kiltahuma bi taqdirillah azza wajalla, dukkanin su sukan faru ne yayin da Allah ya kaddara su. Lakin al-hasanata, sai dai kyakkyawan aiki, sababu at-tafaddul, babban sababin zuwan su shine falala da Allah ya so ya wa bawa, ya arzuta shi, ya bashi gamdakatar har ya aikata. Amma sayyi'a, amma mummunan aiki kuwa, fa sababuha fi'l al-abd, babban sababin da ya jawo shine aikin dan adam. Kamar yadda Allah ya ce wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Fa idafatu sayyi'ati lil abdi, a ce a jingina wa bawa mummunan aiki a ce fa min nafsika, min idafati shay'i ila sababi. Wannan yana cikin babin jingina abu zuwa ga sababinsa, la min idafatihi ila muqaddirihi, baya cikin jingina abu zuwa ga wanda ya kaddara shi. Wa amma idafatu al-hasanati wa sayyi'ati ila Allah ta'ala, amma a ayar ɗayar da aka jingina sayyi'a da kuma hasana aka ce duk daga Allah ne, aka ce qul kullu min indillah, fa min babi idafati shay'i ila muqaddirihi. To wannan yana cikin babin jingina abu zuwa ga wanda ya kaddara shi. Wa bi hadha yazulu ma yuhimu al-ikhtilaf bayna al-ayatayn. To da wannan ne dukkan wani abin da yake haifar da saɓani tsakanin ayoyin zai kau, linfikakil jiha, domin wannan ayar inda ta yi daban, wata kuma ayar inda ta yi daban. Abinda malai ke so ya ce a nan gurin, faɗin Allah ta'ala ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Sayyi'a da hasana dukkanin su Allah ne ya kaddara su. To amma kuma Allah cikin kaddara abu, kowane abu da ya kaddara ya sa masa ne sababi. Kowane abu ya sa masa sababi. Da ya kaddara hasana sai ya sa sababinta shine falalarsa ke sa bawa ya iya yi. Da ya kaddara sayyi'a sai ya nuna sababinta shine wato fanɗarewar bawa ke sa ya je ya mata. Kaga kaddarawar daga Allah ne, amma sababin daga bawa, sayyi'a kenan. Hasana kuma kaddarawar daga Allah ne, amma sababinta ko menene? Falalar Ubangiji ne. Ina jin wannan ya fito fili. Da haka lokacin da yake kullum min indillah, me ya kalla? Kaddarawa. Amma lokacin da yake ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wannan me aka kalla? Sababin. Idan an kalli sababi abin da za a faɗa daban, idan an kalli kaddarawa abin da za a faɗa daban. Da haka wancan ayar ta ce kullum min indillah tana nufin kaddarawa. Wannan ayar ta ce ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik, wannan bi itibari as-sabab, sababi aka kalla. To kaga babu cin karo da juna tsakanin ayoyin kenan. To wannan shine aikin ar-rasikhuna fil ilmi, duk lokacin da suka samu ayoyin da kila a zahiri sun ci karo da juna, to sai su yi bayanin su. A zahiri sun zama mutajabi'ai masu rikitarwa, da an yi bayani sai ga sun zama mai muhkamai gaba ɗayan su. Tunda da ka ɗauki kaddarawa sai ka ji ai karja Allahu li kulli shay'in qadra. To wannan shine zaka hada da kul kullum min indillah kenan.
Amma idan ka ɗauki sababi, ga ina ya cewa wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum wa ya'fu an kaseer. Idan ka ɗauki falalan Allah da yake wa bawa ya aikata aiki na gari, qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. An gane ko? Kaga wannan falalan Allah kenan. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalatuhu. Wannan duk falalan Allah kenan da ikhtiyarin sa da zabin sa subhanahu wa ta'ala. Da ka ɗauko ayoyi muhkamai sai su warware maka ayoyi wato ainihin mutashabihai. Na'am. Sai misali da ya kawo na ƙarshe wanda ya shafi manzon Allah, kul abin nan, kul ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini, zai warware shi da wancan ayar kenan. Wa yaquluna
ويقولون في المثال الثالث إن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقع منه شك فيما أنزل إليه، بل هو أعلم الناس به وأقواهم يقينا، كما قال الله تعالى في نفس السورة: قل يا أيها الناس إن كنتم في شك من ديني فلا أعبد الذين تعبدون من دون الله، الآية. المعنى إن كنتم في شك منه فأنا على يقين منه، ولهذا لا أعبد الذين تعبدون من دون الله بل أكفر بهم وأعبد الله.
Wato abin da suke faɗa game da misali na biyu, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka fasal alladhina yaqra'una kitaba min qabl tasja'a, ai manzo Allah ba shakka yayi ba cikin abin da aka saukar masa, bal huwa alamun nas bi, ya fi dukkan mutane sanin abin da aka saukar masa din, balantana ya je ya tambaye wani. Wa qawahum yaqinan, ya fi dukkan mutane yaqini, kama qala ta'ala fi nafsi sura, kamar da Allah faɗa a wata a cikin surar kanta, kul ya ayyuhan nasu in kuntum fi shakkin min dini, ya ce ya ko mutane, ka ce musu ya ko mutane in kuna shakka game da addini na, fala a'budu alladhina ta'buduna min dunillah, to ni ba zan bauta abin da kuke bauta ba. Me wannan yake nufi? Al ma'ana abin da aya take nufi, in kuntum fi shakkin minhu, in kuna shakkar abin da aka saukar min, fa ana ala yaqinin minhu, ni fa ina da yaqini, ba na shakka. Wa lihaza, dan haka ne ma la a'budu alladhina ta'buduna min dunillah, ba zan bauta abin da kuke bautawa ba, bal akfuru bihim wa a'budu Allah, zan kafircewa abin da kuke bautawa ne in bauta Allah shi kadai. Wannan yana baya shakka kenan. Ma'ana inda yana shakka ko da sai ce in kuntum fi shakkin min dini fa ana shakkin ma'akum, in kuna shakka to ni ma shakka nake. To kaga sai yi cikin abin da suke bauta kenan. Amma tunda ce ba zan bi abin da kuke bauta ba, ya nuna baya da shakka. In ku kuna shakka to ni fa ba zan ba abin da kuke bi, ma'ana dan ni ba da shakka game da abin da aka turo ni. A ce ayar ba ta nuna annabi na yin shakka. An gane ko? Sai ce wala yalzamu.
ولا يلزم من قوله فإن كنت في شك مما أنزلنا إليك أن يكون الشك جائزا على الرسول صلى الله عليه وسلم أو واقعا منه. ألا ترى قوله تعالى: قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. هل يلزم منه أن يكون الولد جائزا على الله تعالى أو حاصلا؟ كلا، فهذا لم يكن حاصلا ولا جائزا على الله تعالى. قال الله تعالى: وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. ولا يلزم من قوله تعالى: فلا تكونن من الممترين أن يكون الامتراء واقعا على من الرسول صلى الله عليه وسلم، لأن النهي عن الشيء قد يوجه إلى من لم يقع منه. ألا ترى قوله تعالى: ولا يصدنك عن آيات الله بعد إذ أنزلت إليك وادع إلى ربك ولا تكونن من المشركين. ومن المعلوم أنهم لم يصدوا النبي صلى الله عليه وسلم عن آيات الله، وأن النبي صلى الله عليه وسلم لم يقع منه شرك. والغرض من توجيه النهي إلى من لا يقع منه التنديد بما وقع منهم والتحذير من مناهجهم، وبهذا يزول الاشتباه وظن ما لا يليق بالرسول صلى الله عليه وسلم.
Yace faɗin Allah cewa fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka, in ka kasance kana shakka game da abin da aka saukar maka, wallahi la min qawli, wannan baya nuna cewa an yakuna shakku ja'izan ala rasul, baya nuna cewa ya iya yiwa ma manzon Allah ya shakka din, aw waqi'a minhu, ko kuma ya faru gare shi yayi shakka. Cewa in ka kasance mai shakka, to wannan baya nuna ya riga yayi shakkar sa. Ina fata an fahimta. Don baka lura da faɗin Allah ta'ala, kul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin, kace da su in har Allah yana da to ni ne farkon wanda zai bauta dan. Shin wannan na nuna Allah na da dan? Ai farlantawa ne, in har yana da kaza to kaza, in har za ka yi shakka, ai bai riga yayi shakkar ba. Kamar in kana lirrahmani waladun, ai lam yakul lirrahmani waladun din. Ina fata an fahimta. Kamar mutum ne ya roki wani littafi a hannunka, ka ce ka zo ka karɓa duk ranar da kaga jaki yayi ƙaho. Abinda kake nufi korewa ba za ka bashi ba, dan jaki ba zai taɓa yin ƙaho ba. Ina fata an fahimta. Ka zo ka karɓa duk ranar da kaga tulu da gashi. Ai kaga babu yanda za a yi gashi ya fito a jikin tulu tunda ba halitta ne da yake yin gashi ba.
Ina fata mun fahimta, wannan mubalaga ne wajen kore abu. An gane ko? Kamar yadda Laraba suke cewa ne har sai ranar da hankaka ya zama fari. In ka ga farin hankaka kal, to ka zo. Kaga ma bai da za a samu farin hankaka gaba ɗayansa, fari da baki ne kullum a jikinsa. Wala yalzamu min qawlihi in kunta fi shakkin mimma anzalna ilayka an yakuna shakku ja'izan ala rasul aw waqi'an minhu, ala tara qawluhu ta'ala qul in kana lirrahmani waladun fa ana awwalul abidin. Hal yalzamu minhu an yakuna alwaladu ja'izan ala Allah? Shin kawo wannan ayar sai nuna cewa Allah na da daɗin aw hasilan ko zai faru gare shi hakan? Kalla. Fa hadha lam yakun hasilan wala ja'izan ala Allah. Babu yadda za a yi a ce Ubangiji ta'ala yana da. Qala ta'ala wa ma yanbaghi lirrahmani an yattakhidha walada in kullu man fis samawati wal ardi illa ati arrahmani abda. Wala yalzamu min qawlihi fala takunanna min al-mumtarin. Haka da Allah ce kar ka kasance cikin masu shakka, wannan baya nuna an yakuna al-imtira'u waqi'an min ar-rasul, wai manzo Allah zai iya waye shakka din. Li'anna nahya an shay'i, domin hana abu kad yuwajjahu ila man lam yaqa minhu, wani lokacin ana fuskantar da shi zuwa ga wanda bai riga ma ya aikata ba, ce kar kai kaza, ba wai dan sai yayi ba ne za a ce kar kai. Ala tara qawluhu ta'ala, in baka lura da faɗin Allah ta'ala wala yasuddunaka an ayati llahi ba'da iz unzilat ilayk wad'u ila rabbika wala takunanna minal mushrikin. Da Allah ce da manzo Allah kada wato ya kautar da kai ga barin ayoyin Allah, kar su kautar da kai ga barin ayoyin Allah su kafirai bayan an riga an saukar maka. Kai kira zuwa ga tafarkin Ubangiji, kar ka kasance cikin mushrikai. Wa min al-ma'lum, abu ne sananne cewa annahum lam yasuddu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam an ayatillah, kafirai ba su kautar da manzo Allah daga barin ayoyin Allah ba. Wa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam la yaqa minhu shirku, ko manzo Allah bai taba yin shirka ba. Da haka wala takunanna minal mushrikin ba ta nufin cewa dan yayi ne aka ce kar kai. To haka in kunta fi shakkin mimma anzalna ba ta nufin cewa yayi shakkan ne da haka aka ce. Ana cewa inda zai yi kai to kai kaza, to kada bai riga yayi ba. Wal gharad min tawjihin nahyi ila man lam yaqa ila man la yaqa minhu, wato manufar da take sa a fuskantar da hani zuwa ga wanda bai riga ma ya aikata ba amma a ce kar ka yi, at-tandidu bima waqa'a minhum min wa tahdhir min minhaji, wato ana san a ja hankalinsa ne dan karya auka cikin abin da suka auka, kuma ana san a ja hankalin shi ne dangane da bin tsarin su, amma ba wai dan zai iya yiwa yi ba. Wa bi hadha yazulu al-ittibah, da wannan ne dukan wani rikici zai kawo wajen fasaran aya, wa zannu ma la yaliqu bir rasul, da kuma dukan wani zato na azatawa manzon Allah abin da bai dace da shi ba duk zai kawo idan mutum ya fahimci ayar a wannan tsarin da aka yi sharhin ta. Ina fata an fahimta. To a taƙaice dai ina ganin saboda mun ɗauki lokaci muna abin da sai mu dan dakata haka, dan mu dan yi break ko da na minti 10 ne, wanda zai dan motsa jiki, ga wanda kafarsa ta dan kage, ga wanda zai jaddada alwala, duk dai sai ko mu dawo daga baya sai mu daura insha Allah. Assalamu alaikum. Ma'ana ka iya sanin wani abu dai amma ba su san komai game da shi ba. Kaga mun san ma'anar sifofin amma ba mu san hakikanin su ba. Da kuma faɗin Allah ta'ala la tudriku al-absar wa huwa yudriku al-absar wa huwa al-latif al-khabir. Ganne ba sa iya riskar Ubangiji, suna iya gani amma gani na kwakwaf ganne ba sa iya wa Allah ganin kwakwaf, shine kaga abu ta kowane ɓangare. An gane ko? Kamar mutum ganin da muke a wannan kofin ai gani ne na kwakwaf, ka kalli kowane sashi na shi. To amma ko da ganin da muke wa junan mu ba na kwakwaf ba ne ba, tunda kakan ganni ne abin da ya bayyana gare ka, abin da tufafi ya rufe baka iya gani. To ballantana kuma ganin Allah yayi a ce dan adam ya gan shi gaba ɗayansa, to wannan shine Allah ya kore a nan wajen la tudriku al absar. Amma wajen wujuhun yawma idhan nadira ila rabbiha nazira, wannan mujarradun ruqya ko mujarradun nazar, wannan mutum dan adam na iya ganin Allah ranar tashin kiyama in yana cikin mummune. Wa huwa al-latif al-khabir, shi Allah shine al-latif mai tausasawa, sannan al-khabir gwani cikin al'amuransa. Wanda ke da haka lokacin da aka tambaye Imam Malik dangane da faɗin Allah ta'ala ar-rahmanu ala al-arshi istawa, me yake nufi da istiwa? Sai manzon Allah yake cewa, sai Imam Malik yake cewa al-istiwa ghairu majhul, ba wanda zai ce ya jahilci ma'anan al-istiwa, wato daidaituwa. Amma wal kayf ghairu ma'qul, sai dai siffar yadda Allah ya daidaita din wannan ba wanda zai iya hankaltarsa, Allah ne bai kansa. Wal imanu bihi wajib, yadda da abin kuma ya zama wajibi. Wa su'alu anhu bid'a, ko mutum ya ta kai kawo wajen a bayyana mun kaifa stawa, to wannan bid'a ne. Wa hadha an-naw'u la yus'alu an istikshafihi li ta'azzur al-wusul ilayhi, irin wannan nau'i na mutashabih, wato at-tashabuh al-haqiqi, to kada ma mutum yana ya tsaya ƙoƙarin sanin sai ya san hakikanin sa, dan Allah yake banta da sanin sa. Wannan kashi na farko kenan, sai kashi na biyu.
النوع الثاني نسبي، وهو ما يكون مشتبها على بعض الناس دون بعض، فيكون معلوما للراسخين في العلم دون غيرهم. وهذا النوع يسأل عن استكشافه وبيانه لإمكان الوصول إليه، إذ لا يوجد في القرآن شيء لا يتبين معناه لأحد من الناس. قال الله تعالى: هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين.
وقال: ونزلنا عليك الكتاب تبيانا لكل شيء. وقال: فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. وقال: يا أيها الناس قد جاءكم برهان من ربكم وأنزلنا إليكم نورا مبينا.
Daga nan sai da biyu shine at-tashabuh an-nisbi. Idan an ce at-tashabuh an-nisbi, wanda zai zama mutashabih ne a wurin wasu banda wasu. Wa huwa ma yakunu mushtabihan ala ba'd an-nas duna ba'd. Abin da zai zama ya rikitar da wani amma bai rikitar da wani ba. Fa yakunu ma'luman lirrasikhina fil ilmi. Su ar-rasikhuna fil ilmi sun san shi wajen ilimin su duna gairihim banda wanda ba su ba. Wa hadha an-naw'u yus'alu an istikshafi. Duk mutashabih din da yake wasu sun sani wasu ba su sani ba, ka'idar sa shine ya kamata ka nemi ilimi ka san shi, ka nemi bayanin sa li imkanil wusul ilayhi, tunda ya iya yiwa a fahimce shi. Iz la yujad fil qur'ani shay'un la yatabayyanu ma'anahu li ahad min an-nas. Domin a kakaftan alqur'ani babu wani abin da za a ce ma'anarsa ba ta bayyana ga kowa, sai dai wani ya san shi wani bai san shi ba. Tunda Allah ya ce haza bayanu lin-nas wa hudan wa mau'izatan lil muttaqin, kuma ya ce wa nazzalna alayka kitaba tibyanan likulli shay, kuma ya ce fa idza qara'nahu fattabi qur'anahu thumma inna alaina bayana, kuma ya ce ya ayyuhan nasu qad ja'akum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuran mubina. Duk wannan dalili ne akan cewa qur'ani abin da yake ya kunsa lallai an san shi, sai dai shin kowa da kowa ne ya san shi? A akwai abin da kowa da kowa ya san shi, akwai abin da arrasikuna fil ilmi ne kadai suka san shi. Wato dai abin da malai yake so ya ce a nan gurin, haqa'iq na siffofin Allah, wannan shine abin da ake kira at-tashabuhul haqiqi, ta yadda ko da mun san ma'anar sifar amma ba mu san ta yaya Allah siffanta da ita ba. To kaga nan zai iya zantowa mutashabih min jiha, muhkam min jiha ukra. Muhkam kasancewar mun san ma'anar kalmomin, amma mutashabih kasancewar mun san kaifiya ne yadda Allah siffanta da su ba. Ina fata mun fahimta. To amma kashi na biyu wanda shine at-tashabuhun nisbi, wato ya zama mutashabih game da waɗansu, waɗansu kuma bai zama mutashabih ba, to shine kuma yake ƙoƙarin kafa hujja akai na cewa duk abin da ke cikin Alqur'ani kowa san shi, tunda Allah ya bayyana lin nas bayanan li kulli shay, ya za a ce ga wani abu a cikin Alqur'ani wani bai san shi ba. Wa amsalatu hadha an-naw.
وأمثلة هذا النوع كثيرة، منها قوله تعالى: ليس كمثله شيء، حيث اشتبه على أهل التعطيل ففهموا منه انتفاء الصفات عن الله تعالى، وادعوا أن ثبوتها يستلزم المماثلة، وأعرضوا عن الآيات الكثيرة الدالة على ثبوت الصفات له، وأن إثبات أصل المعنى لا يستلزم المماثلة.
Jami.
ومنها قوله تعالى: ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما، حيث اشتبه على الوعيدية ففهموا منه أن قاتل المؤمن عمدا مخلد في النار، وطردوا ذلك في جميع أصحاب الكبائر، وأعرضوا عن الآيات الدالة على أن كل ذنب دون الشرك فهو تحت مشيئة الله تعالى.
Yace misalin irin wannan nau'i suna da yawa. Daga cikin su akwai faɗin Allah ta'ala laysa kamithlihi shay. Wannan aya ta cewa laysa kamithlihi shay haythu ishtabaha ala ahli ta'til, ta rikitar da ahli ta'til. Wannan kira da ahli ta'til su ne mu'tazila da su da Jahmiyya. Wato at-ta'til a nan ana ma'anarsa shine nafyu sifati, dan su suna korewa Allah sifofi. Sun yadda da sunaye amma ba su yadda da sifa ba. Ma'ana sun yadda Allah sunan shi ne as-sami'u, amma idan ka ce halillahu ta'ala yasma, za su ce a'a la yasma. Ina ba ta fahimta. Al-basiru, lakin halillahu ta'ala yubsir, za su ce a'a la yubsir. Da haka as-sami'u kawai suna ne amma bai ƙunshi wata sifa ba. To su ne ahlut ta'til, asalu Allah subhanahu wa ta'ala an sifati, wato sun korewa Allah sifofinsa. To wannan aya ta rikitar da su, fa fahimu minhu, abin da suka fahimta a wannan ayar intifa sifati, tunda Allah ce laysa kamithlihi shay, to shikenan ba da sifa kenan, ba abin da ya kama da ma'ana ba da sifa, haka suka fahimta. Wa huwa samiul basir. Wadda'u anna thubutaha yastalzimu al-mumasala, suka ce in ka tabbatar da wannan ayar to shikenan ka kamanta Allah da sifofi kenan, in dai ka tabbatar Allah yana da sifa to ka kamanta shi da halittu. Wa aradu an al-ayat al-kathirati dallati ala thubuti sifati lahu, suka kawar da kai suka ƙyale ayoyi masu tarin yawa da suka nuna Allah yana da sifa. Wa anna isbata asl al-ma'na la yastalzimu mumasala, kuma tabbatar da ma'ana baya nuna kamanceceniya. Kawai dan na ce wani yana da mota, ba na nufin motarsa irin ta sarki ce ko irin ta gwamnati. Duk wanda ya fahimci haka to ya fahimci ba daidai ba. Dan na ce wani yana da rauni, ba na nufin raunin sa ya zama irin na sarki ko irin na hakimi. Kowa da irin nashi rawani, ko ba haka ba? A sai tabbatar da abu baya nuna kamanceceniyar wannan abun da wani samamme, sai dai an tabbatar masa shi, to kuma nashin daban na wancan daban. Da haka tabbatarwa Allah wata sifa baya nuna kamanceceniyar Allah da halittunsa. Su wato mu'tazila gani suke in mun ce yana ji to mun kamanta shi da mai ji irin dan adam.
Mun kamanta shi da adam tun da adam ma na ji. In mun ce yana gani, to mun kamanta shi da wato ainihin mai dan adam, tunda dan adam ma yana gani. To a madadin haka mu tsarkake shi daga kamanceceniya dan adam, sai mu ce baya ji baya gani, tunda dan adam yana ji yana gani. To amma sun manta da cewa in suka ɗauki wannan ka'ida ta su, to kuma za su kore Allah din kenan. Dan za a zo a ce ai dan adam alhayyu ne, tunda Allah ce yukhrijul hayya min al-mayyit yukhrijul mayyita. To dole su tabbatar Allah ta'ala hal huwa hayyun wala ghayr hayy. Idan sun tabbatar masa sifa ta alhaya, to sun kamanta shi da dan adam. In kuma suka ce gairu hayy, to kaga sai sun kore Allah din gaba ɗin kenan. Da haka waɗanda suka yi mubalagar cikin su sai ya kasance kawai kore Allah suka yi, amma ganin suke tanzihi ne kawai, tsarkake Allah ne. Sai laysa bi kharij, laysa fil kharij wala fil dakhil wala ma al alam wala munfasil an al alam wa kaza wa kaza, baya sama baya kasa baya ciki baya waje. Kaga mutum ya kore shi kenan, ya kore Allah ne ba tare da ya farga ba. To wannan kenan. Wa minha, yana daga cikin ayoyin da suke za su shiga wannan babi, faɗin Allah ta'ala wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan. Kaga wannan ma mutashabiha ce ga wadansu, dan ma'anarta za ta ɓoye ga wadansu. Haythu ishtabaha ala alwa'idiyya, wannan ya rikitar da alwa'idiyya. Wa'idiyya dai su ne da mu'tazila din. Abin da ake kira alwa'idiyya, to dukkan ayoyi da suka yi maganar wanda ya laifi kaza zai shiga wuta, sai suka yi amfani da su. Dukkan wani aya ko hadisi da yake sanya da yake zai ja hankali game da sa ran rahama, sai suka kawar da kai ga wannan. Su dai abin da suka ɗauka kawai, in dai mutum yayi zunubi to ya zama wajibi Allah ya kai shi wuta. Wato suka wajabtawa Allah dole ya ba mutum hukuma. In dai mutum yayi zunubi to kawai wuta zai. Ba sa kallon ɓangaren rahama, sun fi kallon ɓangaren mai azaba. Dan haka dukkan ayoyi da nusus waɗanda suke sun yi maganar azaba, to su sun ɗauke su sun shafi mu ne, sun shafi kafiri. Azaban nan za a shiga cikin wuta kuma har abada ba za a fito ba. To su ne alwa'idiyya, li'annahum tamassaku bi nusus alwa'id wa a'radu an nusus alwa'd. Wato sun yi riko da nassoshi da suke maganar narkon azaba, amma sun ƙyale nassoshi da suke maganar yiwuwar gafartawa mutum, yiwuwar yi masa rahama. To shi yasa ake kiransu alwa'idiyya. Fa fahimu minhu anna qatil al-mu'mina amdan, sai suka fahimci duk wanda ya kashe mu'mini da ganganci fin nar ka mukhalladun fin nar, kawai zai dawoma a wuta. Wa taradu zalika fi jami'i ashabil kaba'ir, suka ce to kuma tunda kisan kai kabira ce, to haka dukan wanda ya sha giya tunda shi ma kabira ce, shi ma zai dawoma a wuta. Wanda ya zina shi ma tunda dai kabira ce min al-kaba'ir zai dawoma a wuta. Wanda ya sata shi ma tunda kabira ce min al-kaba'ir zai dawoma a wuta. Wanda ya giba da annabimanci shi ma zai mukhalladun fin nari. Kaga wanda ai an ɗauki abubuwa da zafi sosai. Duk wannan sun ɗauka ne ba akan wannan kawai, tunda wannan take da nasi, wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha. Wannan ko shakka babu wa'id ne, narkon azaba ne. To duk inda aka ambaci wa'id akwai yiwuwar a gafarta wa mutum, tunda Allah ya ce wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. To amma su sai su ce kallon wannan wa yaghfiru ma duna zalika din, sai tunda dai mutum ya yi laifin sai an yi. To kuma tunda kisan kai kaba'ira ce, kuma an ce za a dawama a wuta, to kowane laifi ma wanda ba a yi maganan wutan ba, in dai shi ma kaba'ira ne, to za a dawama a wutan. Haka mu'tazila suka ce. An fahimta ko? To waɗanda suka fi su barna su ne khawarij. Dan su khawarij sai suka ɗauka ma idan kai zanubin kawai mutum ya kafirta. Ya kafirta a nan duniya. To tunda ya kafirta a nan duniya, kaga ba maganan auren sa, ba maganan cin gadon sa ko shi. To a lahira ko mukhalladun finnar. To amma su mu'tazila suka ce a bai kafirta ba, amma kuma ba mumuni ba ne. Wato yana manzila bainal manzilatayn kenan. Suka ce dai idan muka ce kafiri ne to mun zafafa. To amma kuma ba mumuni ba ne mutum da yayi kaba'ira, ba mumuni ba ne ba. To kaga dai natijar dai ta ƙarshe idan an je dai sun yarda cewa zai dawo a cikin wuta. Ila mu'tazilawa gatan da suka wa mai kaba'ira shine da suka ce ba kafiri ba ne, wato kaga dai ba za a yi masa kisasi ba, za a kashe shi ba kenan haka. Sannan kuma idan ya mutu a iya cin gadon sa kenan. Kawai dan amfanuwar da zai da fatawar mu'tazilawa kenan, amma fa a lahira ba zai fa amfana da komai da fatawar su mutum da sun ce zai dawo cikin wuta. To duk waɗannan kurakurai ne ko shakka babu. Dan Ubangiji subhanahu wataala da ya ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha wa ghadiba Allahu alayhi wa la'anahu wa adla azaban azima. Aya ce mushtabiha, aya da muhkama da za ta fassara maka ita wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Sannan bayanin da malamai suka ce wa man yaqtul mu'mina muta'ammidan fajza'uhu jahannamu khalidan fiha in juziya bi zalika. In har za a yi masa sakamako to shine a sashi a cikin wuta ya dawama. To amma tunda Allah ya riga ya gabatar wa yaghfiru ma duna zalika, kaga ba za a yi masa wannan sakamakon na dawama din ba. Zai iya wa shiga wuta amma ba zai dawama ba. Wato fa jaza'uhu kenan in juziya, in har an masa sakamako da haka. Wa ghadiba Allahu alaihi wa lanahu wa adlahu azaban azima. Ko kuma ya zanto al-khulud din ana nufin al-muqsad tawil, wato zama mai tsawo, fa jazaohu jahannamu khalidan fiha, ba ana nufin har abada ba. Tunda Allah yana kawo khalidina fiha sai kuma ya ce abada, da a ce al-khulud na nuna al-abad, da ba ta an kawo abadan a ƙarshe ba.
Ashe khulud la yadullu ala at-ta'bid wa innama yadullu ala al-baqa muddatan tawila. Yana nuna dadewar abu, amma dai ba wai har abada dindindin ba. Haka Ahlus sunna suke fasara ayar. Wa minha qawluhu.
ومنها قوله تعالى: ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماوات والأرض إن ذلك في ما في السماء والأرض إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Ma fi samai.
حيث اشتبه على الجبرية ففهموا منه أن العبد مجبور على عمله، وادعوا أنه ليس له إرادة ولا قدرة عليه، وأعرضوا عن الآيات الدالة على أن للعبد إرادة وقدرة، وأن فعل العبد نوعان: اختياري وغير اختياري.
Wato waɗannan su kuma irin bid'a su daban, suna kira aljabariya. Su aljabariya abin da suke gani, idan mutum ya sha giya baya da wani laifi, Allah ne ya ga dama ya sha giya, haka ba za a yi masa wata uquba ba. Idan mutum ya je ya zina ko ya kisan kai, me laifin sa? Dan idan ka tambaye sai Allah ta alam ta alam anna Allah ya lahu ma fi samai wal ardi, baka san ba cewa Ubangiji ta'ala ya san duk abin da ke faruwa a sama da kuma kasa, inna zalika fi kitabin, kuma duk abin da ke faruwa din yana rubuta a cikin Lauhul Mahfuz ne fa. Me laifin ka dan kai abin da an rubuta a Lauhul Mahfuz da ma za ka yi? Inna zalika ala Allah yasir. To kaga sunan istabaha ala jabariya. Wannan aya ta rikitar da jabariya, fa fahimu minhu anna al-abda majburun ala amali. Ƙarƙashin wannan aya sai suka fahimci cewa dan adam fa duk abin da ya tilasta shi akai ba zabin sa ba ne. Wadda'u annahu laysa lahu iradatun wala qudratun alayhi. Suka ce dan adam ba da irada, ba da kudura akan aikinsa, sai abin da Allah ya kaddara masa. Wa a'radu an al-ayati dallati ala anna lil abdi iradatan wa qudra. Duk wata aya da sunan dan adam yana da kudura, yana da irada, sai suka kawar da kai gabarin ta. Wa anna fi'l al-abdi naw'ani, kuma dukkan wani dalili da ya nuna cewa dan adam fa aikinsa iri biyu ne, akwai ikhtiyari, akwai gairu ikhtiyari, duk sai suka ƙyale su, sun ɗauka dukkan wani abin da dan adam zai bayar da zabi akai. Cewa dan adam bayar da zabi kuma wanda ai ya saba shari'a, ya saba hankali. Ina fata an fahimta. Tunda Allah ya ce inna hadaina hu sabila imma shakiran wa imma kafura, wato kuma ya ce wa hadaina hu najdain. Kaga dan adam yana da kowa ta ikhtiyar kenan. Sannan dan adam yana da kowa ta irada, Allah ya ba shi irada. Akwai ababen da suke faruwa sun fi ƙarfin shi babu da iya, amma akwai ababen da zabin sa ne. Duk wanda ya ba da zabin sa za a yi masa hukuma da shi, wanda ya ba da zabin sa ba to ba za a yi masa hukuma ba. Allah ya ce man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Kaga wannan aya sai ta nuna hunaka kufrun ikhtiyari wa hunaka kufrun mukrahun alaihi sahibuhu. فالذي كفر بسبب أنه أكره على الكفر فالله تعالى لا يحاسبه على ذلك. Tunda ce illa man ukriha, sai wanda aka tilasta, kaga yana ba zabin sa ba ne ba. Amma walakin man sharaha bil kufri sadran, wanda ko da zabin sa yadda da kafirci, kaga wannan fa alaihim ghadabun min Allah. To kaga shari'a ta nuna akwai zabi na dan adam, akwai kuma abin da zai faru ba bisa ga zabin sa ba. Duk abin da tilasta shi aka yi ba zabin sa ba, to kaga ba za a yi masa ukuba kai ba. Amma abin da duk da zabin sa, to wannan ukuba na nan tana jiran sa. Sannan a hankalta dan adam ya san akwai zabi, akwai tilas. Dukkan wanda ya hau bishiya dan ya tsinko ɗanta, ya hau har ƙarshe, to kaga bisa ga zabin sa ne ba wata takala. Sannan kuma in ya sauko bisa ga zabin sa ne ya bi, amma daga sai idan reshe ya karye ya faɗo, wannan zabin sa ne ko kuma kaga akwai zabi, akwai abin da ba zabi ba. Inda za a yi ka cewa dan jabariya to tunda haka ne saki hannunka ka faɗo, haka Allah ya kaddara, ba zai yi ba, dole zai bi zabin sa. Ba zai ce ya ce dan adam ai ba ya da wani tasiri ba. To kaga ko da an kafa hujja da wancan ayar sai ka ce cewa alam ta alam anna Allah ya'lamu ma fi samai wal ardi, wannan nan dan adam duk abin da ya Allah ne ya ga dama, sai ka ce sai ka kafa masa hujja da inna hadaina ko sabila imma shakiran wa imma kafura, da kuma su wa hadainahu najdain. Sannan kuma wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum la ta'lamuna shay'an wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'idata la'allakum tashkurun. Allah ya sa muku ji da gani da hankali da komai dan ku lura ku ɗauki izina. To dan me mutum zai kwacewa kansa ji da gani kawai sai duk abin da ya Allah ne ya kaddara? Kaga ba zai yi ba. Warasikhuna fil ilmi.
والراسخون في العلم أصحاب العقول يعرفون كيف يخرجون هذه الآيات المتشابهة إلى معنى يتلاءم مع الآيات الأخرى، فيبقى القرآن كله محكما لا اشتباه فيه.
Yace tabbatattu cikin ilimi wanda suke da hankali da tunani sun san yadda za su fassara waɗannan ayoyi masu rikitarwa zuwa ga ma'anar da za ta dace da sauran ayoyi. Fa yabqa alqur'anu kulluhu muhkaman la ishtibaha fihi. Gaba ɗayan qur'ani sai zama muhkam, dan mutashabih din da ke cikin sa san dora shi akan sikelin muhkam ya fassara masa, kaga ya zama muhkam kenan gaba ɗaya. Na'am.
الحكمة في تنوع القرآن إلى محكم ومتشابه. لو كان القرآن كله محكما لفاتت الحكمة من الاختبار به تصديقا وعملا لظهور معناه وعدم المجال لتحريفه والتمسك بالمتشابه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله.
ولو كان كله متشابها لفات كونه بيانا وهدى للناس، ولما أمكن العمل به وبناء العقيدة السليمة عليه. ولكن الله تعالى بحكمته جعل منه آيات محكمات يرجع إليهن عند التشابه، وأخر متشابهات امتحانا للعبد ليتبين صادق الإيمان ممن في قلبه زيغ. فإن صادق الإيمان يعلم أن القرآن كله من عند الله تعالى، وما كان من عند الله فهو حق، ولا يمكن أن يكون فيه باطل أو تناقض، لقوله تعالى: لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. وقوله: ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. وأما من في قلبه زيغ فيتخذ من المتشابه سبيلا إلى تحريف المحكم واتباع الهوى في التشكيك من الأخبار والاستكبار عن الأحكام. ولهذا تجد كثيرا من المنحرفين في العقائد والأعمال يحتجون على انحرافهم بهذه الآيات المتشابهة.
Munharifin. Qala ya ce hikima dangane da nau'antuwar Alqur'ani zuwa ga muhkam da mutashabih. Inda a ce Qur'ani gaba ɗayansa ya zama muhkam, to da hikimar da ke cikin a jarrabe mutane da sai a rasa take. Domin idan abu ya zanto ga wani abu na fili ga wani abu a ɓoye, to sai a jarrabe ka a ga yadda zaka mu'amalance su. Tasdiqan wa amalan li zuhuri ma'anahu, dan mutum ya gaskata abin da ya fito wanda bai sani din ba, alal aqalli ya gaskata shi cewa wahayin Allah ne kafin ya san ma'anarsa. Wa amalan li zuhuri ma'anahu, abin da kuma ma'anarsa ta fito fili yayi aiki da shi. Wa adam al majali li tahrifihi, ta yadda babu yadda za mutum ya canja ma'anarsa. Wa tamassuki bil mutashabihi ibtigha al fitna wa ibtigha tawili, wato jarrabar da ke cikin a ga waɗansu sun yi riko da mutashabih dan neman fitinan mutane da duk ba za ta bayyana ba. Haka kuma da Alqur'ani gaba ɗaya zanto mutashabihan la fata kaunuhu bayanan wa hudan linnas, da kenan an rasa kasantuwarsa ya zanto bayani ga dukkan mutane. Wala ma amkana al'amalu bihi, da baya yiwa ma a yi aiki da shi, wa bina'ul aqidati salimati alaihi, ko a gina aqida ta gari akai. Amma Allah cikin hikimarsa sai ya sanya wani ɓangare na ayoyin su zanto muhkamat, yurja'u ilayhinna inda tashabuh, idan an samu rikici sai a koma kansu. Wa ukharu mutashabihat, waɗansu kuma Ubangiji ya sa su zanto mutashabihat masu rikitarwa, imtihanan lil ibad, dan a jarrabu bayi, li yatabayyana sadiqul imani mimman fi qalbihi zayg, dan a gane wanda yake mai gaskiyar imani daga wanda yake shi kuma akwai halaka a zuciyarsa. Domin dukkan wanda yake mai gaskiyar imani zai gane cewa wannan daga wajen Ubangiji ne, ko da bai san ma'anarsa ba zai gaskata, don ya tabbatar da abin da ke daga wajen Allah gaskiya ne, ba yadda za a yi abin ya zanto akwai tanakudi a cikinsa ko bata, inda Qur'ani la ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi tanzilu min hakimin hamid. Haka kuma law kana min indi ghayri Allah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Wa amma man fi qalbihi zaygun, amma duk wanda yake akwai bata a zuciyarsa, fa yattakhidhu min al-mutashabihi sabilan ila tahrif al-muhkam, sai ya ɗauki mutashabihi ya yi masa fasara mummuna dan ya bata muhkam. Wa tiba'il hawa, kuma dan ya bi son zuciya, fi tashkiki fil akhbar, wajen sanya mutane shakka game da labarai da Alqur'ani ya kunsa, wal istikbari an al-ahkam, ko girman kai wajen rashin karɓan hukunce hukunce. Wa lihaza tajidu kaseeran min al-munharifin fil aqaid, da yawa zaka ga cikin wanda suka halaka a babin aqida wal a'mal ko babin ayyuka, yahtajuna ala inhirafihim bi hadhihi al-ayat al-mutashabiha, zaka ga suna kafa hujja da ayoyi mutashabihai. Da yawa daga cikin yan bid'a ba sa ɗaukan aya muhkama su yi aiki da ita, sai dai aya mutashabiha wadda ta iya ɗaukan ma'ana biyu, ɗaya mai kyau ɗaya mara kyau, ko ɗaya daidai ɗaya kuskure. Dama su za su fassara ta ne da ma'anan mara kyau don ta dace da son zuciya. To sai mai kuma na gaba.
موهم التعارض في القرآن. التعارض أن يتقابل آيتان بحيث يمنع مدلول إحداهما مدلول الأخرى، مثل أن تكون إحداهما مثبتة لشيء والأخرى نافية له. ولا يمكن أن يقع التعارض بين آيتين مدلولهما خبري، لأنه يلزم كون إحداهما كذبا وهو مستحيل في أخبار الله تعالى. قال الله تعالى: ومن أصدق من الله حديثا ومن أصدق من الله قيلا. ولا يمكن أن يقع التعارض بين آيتين مدلولهما حكمي، لأن الأخيرة منها ناسخة للأولى. قال الله تعالى: ما ننسخ من آية أو ننسها نأتي بخير منها أو مثلها. وإذا ثبت النسخ كان حكم الأولى غير قائم ولا معارض للأخيرة. وإذا رأيت ما يوهم التعارض من ذلك فحاول الجمع بينهما، فإن لم يتبين لك وجب عليك التوقف وتكل الأمر إلى عالمه.
Abin da ake nufi da at-ta'arud shine wannan ayar ta ci karo da wannan, kamar wannan ta kore abu wannan ta tabbatar.
Ko wannan ta gaskata, wannan ta karyata, kaga an samu ta'arudi kenan. Shine sai an ta taqabbala ayatani, ayoyi guda biyu su fuskanci juna ga dangadan, bi haythu yamna'u madlulu ihdahuma madlul al-ukhra, ta yadda in ka ɗauki ma'anar wannan to ta warware ma'anar wannan. Mislu an takuna ihdahuma musbita li shay'in wal ukhra nafiyatan lahu, kamar ɗaya ta tabbatar da abu, ɗaya ta kore, ɗaya ta ce halal, ɗaya ta ce haram, kaga an samu mai ta'arud. To malamai sukan buɗe wannan babu su ce muhimmu ta'arud, abin da ke ba da fahimtar cin karo da juna. Wato ba sa a kiran abin da suna cin karo, sai dai a fahimtar mai fahimta ne ya zama cin karo da juna, amma hakikanin gaskiya ba su ci karo da juna. Dan ihami shine ka fahimci abu ba yadda yake ba. Shi yasa ya ce wala yumkinu an yaqa at-ta'arudu baina ayatayn, babu yanda za a yi ayoyi guda biyu su ci karo da juna, madluluhuma khabari, kuma dukkan su kowace labari ta kunsa. Ina fata an fahimta. Li'annahu yalzamu ƙauna ihdahuma kadiban, dai idan har ayoyi guda biyu suka ci karo da juna kuma labari duk suka kunsa, to wannan na nuna ɗaya ta zama ƙarya. Dan labari ɗaya daga cikin biyu ne, ko a ce ya faru ko a ce bai faru. Wannan aya ta zo ta ce an yi waɗansu mutane sunan su Adawa, an yi waɗansu sunan su Samudawa, an turo Annabi Salihu. Haka kuma a gefe a samu wata aya ta ce babu wani Adawa, babu wani Annabi Salihu da aka taɓa tarihi, babu wani Annabi Hudu, babu wani Annabi Nuhu. Ba zai yiwu ba. Ba yanda za a yi ayoyi guda biyu su ƙunshi labari kuma su ci karo da juna ta yadda ɗaya ta tabbatar ɗaya ta kore, ba zai yiwu ba in dai labari ne. Kaga kenan sai me? Sai hukunci. Dan Qur'ani ya ƙunshi labari, ya shafi hukunci. Kaga yi sallah, yi zakka, yi azumi hukunci ne. A kar ka ta giya, kar ka yi zina, duk wannan ne hukunci. Amma akwai Adawa, akwai Samudawa, akwai Ashabul Kahfi, duk wannan menene? Labari ne. To babu yanda ayoyi su ci karo da juna alhalin duk kowace labari ta kunsa. Don wannan na nuna ɗaya da ya zama ƙarya ke. Wa huwa mustahilun fi akhbarillahi ta'ala, wannan ko ba zai yi ba cikin zancen Allah, cikin abin da Allah ke ba da labari, tunda Allah ya ce wa man asdaqu minallahi haditha wa man asdaqu minallahi qila. Wala yumkinu an yaqa ta'arudu baina ayatayn madluluhuma hukmi, ko babu yanda za a yi ayoyi guda biyu da suka ƙunshi hukunci su ma su ci karo da juna. Saboda mai li'anna al-akhirata minhuma nasikhatun lil ula, in har sun ci karo da juna to ta ƙarshen zuwa ta shafe ta farko kenan, ba za su ci gaba da wanzuwa ba, kowace ta tabbatar da abinta. In dai hukunci an ya zama nasikh wal mansukh kenan, tunda Allah ya ce ma nansakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha. Wa idza thabata an-nasakh, idan ko har ya tabbata wannan shafe ta aka yi, kana hukumul ula ghayr qa'im, ta farko ta zama ba hukuncin ta baya nan kenan. Wala ma'arada lil akhira, bata ci karo da ta ƙarshe ba kenan, tunda shafe hukuncin ta aka yi. Ayat da take wallazina yatawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan wasiyatan li azwajihim mata'an ila al-hawl ghayr ikhraj, to za a yi zaman ta kaba tsawon shekara ɗaya. Sai wata ayat da take wallazina yatawaffawna minkum wa yadhuruna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashra, za a yi zaman ta kaba wata 4 da kwana 10. To kaga duk kowace hukunci ne ta tabbatar. To sai mu kalli tarihi, wacce ta riga zuwa a tarihi? Wacce da take ta yi idar shekara ta kaba ta shekara ita ta fara zuwa a tarihi. Wannan wata take a wata 4 da kwana 10 ita ce ta ƙarshe. To kawai ta shafe waccan, ba za mu ce sun ci karo ba, sai dai mu ce wannan ta shafe waccan. Wannan idan ayoyin da sun ƙunshi ne hukunci, amma idan ayoyi labari sun kunsa ba ma yadda za a yi masu ci karo da juna. Ina fata an fahimta. Idan hukunci ne kuma ba za ka ce sun ci karo da juna ba, sai dai ka ce ɗaya ta shafe ɗaya. Na'am.
وقد ذكر العلماء.
Yace idan kuma kaga abin da yake kamar yayi kama da cin karo da juna a ganin idan ka, fa hawal jam'a bainahuma, yi ƙoƙarin hada su da juna ta yadda ba su ci karan ba. Fa in lam yatabayyan laka, in bai bayyana ba gare ka cewa to wannan fa ban san yadda zan yi hada su ba, wajaba alayka tawaqquf, to sai ka taka birki, wa takila al'amra ila alimi, sai ka jingina ilimin zuwa ga wanda ya sani. Ka zo ka samu aya ta ce yawma idhin yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tasawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah haditha, ba za su ɓoye wa Allah kowane zance ba, za su ɓoye wa Allah kowane zance ba. Sai ka zo ka ci karo da wata ayar ta ce sun lam takun fitnatuhum illa an qalu wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Kaga wannan ta nuna sun ɓoye, wancan ta ce ba za su ɓoye ba, wannan ta ce sun ɓoye. Ka rasa yadda za ka yi. Suka ce gaskiya ban san ma'anar ba, na yadda duk zancen Allah ne, wannan zancen Allah ne, wannan zancen Allah ne, na imani, amma ban san ma'anarsa ba. Da haka sai ka je ka nemi wanda ya tsara ka ilimi sai idan ko kana da wani mataki na ilimi sai ka kalla, wannan ta ce ba za a ɓoye zance, wannan kuma ta ce sun ɓoye. To sai ka ɗauka to ai kiyama yini ne mai tsawo, kila ba za su ɓoye ba a karan fari, daga baya kuma suka ɓoye. Ma'ana daga farko da aka tambaye su duk sun yi bayani, aka ƙyale su, aka jima aka sake tambaye su, sai ga ana tambayar waɗansu, sai suka ga mummune sun je duk abin da ana tambayar mummune sun yi aiki na gari sun tafi aljanna, suka ce kun ga tun da dai sun yi bayanin imani da aiki na gari suka kuma mu je mu yi ƙarya mu ce ba mu yi shirka ba, imani muka yi da aiki na gari dan akai mu. Shine sai su ce wallahi rabbina ma kunna mushrikin. Ce me kuka faɗa da su? Za ku zo ku ce wallahi rabbina.
Kaga ashe sun faɗi wancan a karan fari, suka zo suka faɗi wannan a karo na biyu, tunda yinin na da tsawo, yinin dan na iya karɓar faruwar haka, ko ba haka ba? Kaga ba cin karo da juna ba ne ba. To haka duk ayoyi da mutum zai samu sun ci karo da juna a ganin ido, inda zai natsa zai samu ba su ci karo da juna ba. Illa iyaka in ya gano sai ya bayani, in bai.